Masu kallon tashar Arewa A Yau TV da ke ganin mu akan wato tashar nan ta yanar gizo ta YouTube. A wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole, a yau mun karɓi bakoncin ɗaya daga cikin jigajigai 'yan faɗi a tashi, musamman dan gwagwarmaya akan batun da ya shafi hada-hadar kasuwanci ta yanar gizo, sannan kuma yunkuri na musamman akan tallafawa matasa domin su masu tashi su dogara da kansu, wanda yanzu haka ya garzayo musamman wannan gari ta Gombe, wanda idan mai sauraro ya biyo mu ta cikin shirin zai ji wannan bawan Allah kuma shine mutum na farko da ya fara samar da na'urar ciran kuɗi da ake kira POS a wannan jiha ta Gombe da aka fara amfani da ita. Na san yanzu haka masu sauraro sun zaƙu su ji wane ne bakon namu a cikin shirin. Da farko za ka ga masu kallo da sauraron mu cikakken sunanka da kuma dalilin zuwanka wannan jiha ta Gombe a karo na biyu bayan wancan yunkuri da kai na samar da wato na'urar ciran kuɗi ta POS a karon farko a garin Gombe.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, sunana da Aminu Bizi, kuma shugaban kamfanin Bizi Mobile Cashless Consultant, wakilin Central Bank of Nigeria kan abin da ya shafi financial inclusion, kuma president shugaba na masu POS na Nigeria. Alhamdulillah, na zo wannan jiha mai albarka saboda dalilai wadda zan faɗa a nan gaba insha Allah. Tuni dama a jihar Kano akwai abubuwan da muke tallafawa matasa, musamman mata marayu waɗanda aka mutu aka bar musu yara. Za a ga mace ta mijinta ya rasu, an bar mata 'ya'ya biyar, shida, su ba su kai su taimake ta ba, ka gane? Kuma wani zamani aka shigo wanda a 'ya'yan wa da 'yan ƙani, in ɗaya mutu sai ga ɗaya ba zai iya ɗaukar nauyin 'ya'yan ba, sai ga ita za ta ta faɗi tashi, ta ta faɗi tashi, ta buga can, ta buga nan, ta taimaka. Wannan ta sa a cikin fikira da Allah ya ba mu na sana'ar mu muke taimaka musu, kuma yana cikin tarihi, alhamdulillah. Akwai lokacin da mai martaba Sarkin Kano Murabus ya samu labari cewar ga abin da muke tallafawa mata, muna koya musu, mu ba su POS, mu sa su bana, mu ba su ɗan jari su je su riƙe kansu. Alhamdulillah, mun yaye waɗansu da yawa wanda su ma sun riƙe waɗansu. Akwai mata waɗanda wata ta yi shagon kanta ma da yawa ga su nan.
A to, kasantuwar yankin yanzu kana arewa maso gabashin ƙasa, kuma a jihar Gombe tsakiyar arewa maso gabas, wanda yanki ne da a baya ya yi fama da 'yan tashin tashina na mayaƙan Boko Haram, wanda hakan ya haddasa iyalai ko mata da dama suka rasa mazajensu, wanda yanzu wasu ma suke ta yawon bara da sauran neman abun da za su sanya a baka. A shin zuwanka wannan gari nan jihar Gombe, wani irin huɓasa ko kuma hanya zai samar musamman wa ɓangaren mata da suke zaune a gidaje domin su samu abin dogaro da kansu?
To Alhamdulillahi, na farko dai da na zo, na je na nemi tabaraki wajen Yariman Gombe. Alhamdulillah, na gaya masa manufata. Saboda akwai abin da da yawa shugabanninmu na siyasa sai ka nuna musu. Bi ma'ana, idan ka zo da abu ka ce gashi, ba lallai ba ne abun ya samu karɓuwa. So wannan ta sa nakan yi volunteer, kamar yadda zan yi in Allah ya yarda ranar Juma'a insha Allahu, na ɗauki nauyin zan ba wa mata wanda maybe sun gama makaranta, diploma ko digiri, babu aiki. Zan koya musu wannan sana'a wanda ƙa'ida za a biya, amma ni free zan musu insha Allah.
Kyauta za a yi musu wannan training horon.
Kyauta zan musu in Allah ya yarda. Kuma muna fatan akwai za mu gayyaci manyan 'yan siyasa su zo su ga abin da muke yi. Wannan rayuwa muka shigo wanda na farko dai gwamnati ba ta da aikin da za ta ba mutane, ko gwamnatin jiha ko ta tarayya ko ta ƙaramar hukuma, ba ta da aikin da za ta ba 'ya'yanmu.
Ko ta ƙaramar hukuma.
So Allah shi ne zamani. Wannan technology na kasuwanci na zamani wanda duka yanzu wannan matan da za mu koya kusan duk suna da Android, wannan waya babba.
Wato wayan hannu.
Eh.
Na'am. To wani hanyoyi sannan kuma wani irin tsari ake bi wajen yin wannan sana'a ta wayan hannu da har mata da ma sauran matasanmu za su iya cin gajiyan wannan shiri don su samu wannan horo?
Misali, misali, wadda ba ta da aikin yi, ba ta yawa.
Mai yiwuwa iyayenta ma ba masu hali ba ne. Kaga idan baka taimake ta ba akwai haɗari. So yadda abun yake shine, in dai tana da wani Android ɗin, sai ta zo ta samu shagon wanda ta sani wanda ke sai da kaya kamar kayan mata ko jaka ko takalma ko atamfofi, duk wasu abubuwa. Sai ta gaya masa za ta tallata ta siyar masa da kaya. Shikenan, za a ɗauki hoton waɗannan kayayyaki, ya ba ta farashi abin da ake saura 10,000, maybe ya ba ta a 9,500 ko 9,000. Idan ya ba ta wannan manhajan da ake kira Busy Market Store.
Wannan dama na so in kai ka, na ga wata manhaja da aka samar da ita kamar wata katafariyar plaza ce da ake hada-hada wajen saye da sayarwa na kayayyaki a yanar gizo. Kenan kana nufin wayanda aka samar wa wannan horo za su samu damar shiga wancan manhaja kenan?
Sosai ma kuwa. Ai dama akwai ɗan kuɗi da ake biya na a shiga.
Na'am, shiga wannan manhaja.
To duk na biya, duk na ɗauki nauyin waɗannan insha Allahu. Kuma za kawai abin da za su yi, wace kai ko irin turaren wuta, duk abin da kika san za a siya, zake san jama'a suna so za ki siya, to za ki tallata. Bi ma'ana shi wanda mai wannan kaya ko ita mai wannan kaya, ku je ta baki farashi, ki zuba ko ka zuba wannan kayayyaki a wannan shago, sai ka tallata. Ta mutumin da yake Benue ma in ya ga abin yana so, direct zai contacting ɗinka. Akwai daga Maiduguri, akwai wadda yanzu tana magana za ta saka fara. Ka san ana cin fara.
Ƙwarai da gaske.
To za ta tallata. Tunda da yawa ana zuwa ana siya, to sai ta ga tana so ta saka ta kama shago online, ta sa tallan fara.
sa tallan wannan Saboda kaga waɗanda suke, musamman Hausawan mu da suke kudu, waɗanda suke da sha'awan cin wannan fara, ya Allah akwai wahalar samun wannan fara.
Daga Maiduguri directly za su yi magana, ya tura mata kuɗi, ta ɗora masa kayansa directly zuwa duk inda yake so.
Zuwa duk jihar
Kaga idan ita ce mai kayan, wani ko ba shi da kayan, sai ya je ya karɓo, ya ɗauki hoton kayan, ya kama shago a online, ya ci gaba da hada-hadarsa. Sai ga da yawa za ka tura ka rasa wace sana'a suke yi. Ga kaga suna rayuwa.
Na'am, bari mu karkata mu tafi batun da ya shafi tsarin nan na e-naira da gwamnatin tarayya ƙarƙashin bankin ƙasa wato CBN suka fitar da wannan tsari na e-naira, wanda kuma aka jiyo shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jinjina wa wannan banki da Najeriya ta kasance kusan ƙasa na biyu a duniya da ta fara wannan hada-hadar wato kuɗi na e-naira, wanda kusan a matsayinka na
Go on, ci gaba.
A matsayinka na jami'i a babban bankin ƙasa na CBN, wanda da ƙoƙari da kuma gudunmawar ku ake wannan shirye-shiryen. Shin wani shiri kuma kuka bullo da shi a ɓangaren matasa domin sake wayarwa matasa kai da kuma sama musu sana'a a ɓangaren hada-hadar kuɗi ta e-naira?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa a baya, babu jihar da ba ni na kai POS ba. Duk jihar da ka sani a Najeriya, ni alhamdulillahi ni na kai POS, aka samar da agents agents, wanda yanzu e-naira ɗin nan kuma da Allah ya kawo ta, Allah shine zamani. Yau ina Nitel, ina NIPOST? To Allah shine zamani. Ni a wajena, ni POS ya zama tsohon yayi. Ina tabbatar maka na manta when last ma ni na riƙe ATM card. Ai zamani ne. Domin shi kansa kuɗin nan yanzu an ma daina buga shi.
Na'am, shi kuɗin takarda.
Shi takardar naira 1, ₦1000, nan gaba ma ba za ka ganta ba. Allah shine zamani. Wani zai ce to in ba kuɗi ya za a yi? Da kakannin kakanninmu suke, ai ba ni gishiri in ba kamar da ake ba ma kuɗin. Aka zo aka fara abin wuri ko? Aka zo Bature ya zo ya kawo fan ko? Aka zo aka kawo kobo da sisi. Eh? Haka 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 zo da ba bankin ma aka kama banki. Inda ka aje kuɗin ka nan zaka je ka ɗauka ko? Zamani zo, kwamfuta ta zo, zaka aje kuɗi a Gombe, bankin Gombe, ka tafi Lagos ka ɗauka. Haka ne? Aka zo wani zamani cewa to ai shi kansa kuɗin ma ya zaka je ka ɗauko shi, me zaka yi da shi? Kawai daga wayar ka ma da daddare ka je ka aiki waya ta ɗauko kuɗi ka tura duk wanda kake so, shine mobile banking. Haka ne ko? To yanzu an zo zamanin da takardar kuɗin ma babu.
Ba a buƙata.
₦10 in za ka sai fiya wata yanzu da e-naira za ka biya. Keke napep akwai yanzu daga Maiduguri muke. Yanzu akwai da yawa wanda yanzu ma akwai ƙungiyar Naktomoros, mun fara magana da su, insha Allah sanan gobe su ma za su shiga cikin tsarin wanda za ka hau keke ko za ki hau keke napep inda kina da e-naira scanning ki biya ₦30, ba magana canji.
Za ki biya
Za a yi da ni cewa yanzu canji yana wahala. Kamar ba kowa ba ne zai fahimta sai lokacin fahimtar ya zo. To haka ita wannan e-naira ita ma akwai wato yadda matasa za su samu kuɗi, dubunnan matasa, ba matashi ɗaya ba ko biyu. Na gaya wa mai ba gwamna shawara kan empowerment,
Samar da ayyuka.
Samar da ayyuka, ya ce akwai data na matasa an rasa ya za a yi. Ya ce a'a, idan kun mai da hankali kun yi amfani da damar, to akwai abin da za a yi a jihar Gombe. In dai an yi abin da ya kamata, in Allah ya yarda za a samu abin yi.
Masha Allah. To yanzu anan nake so ka gaya masu sauraro inda za a same ku da kuma lambar wayar da za a iya tuntuɓar ku, musamman masu kallon mu su bibiya domin neman ƙarin bayani akan wannan jawabai da muka yi.
Kat. To alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da muke yi na tallafawa al'umma, wannan kamfani namu na Busy Mobile muna ba almajirai aikin yi kamar na POS, muna bawa wato makarantar allon ita kanta tsangaya. Akwai tsangaya da muka ba abin yin katin ɗan ƙasa wanda malamin yana samun abubuwan rufin asiri. Akwai ƙoƙarin da muke sosai, musamman kamar da muka bayani na mata marayu wanda aka mutu aka bar musu yara, muna ba su wato ainihin wannan sana'a da suke ainihin wato riƙe kansu. Akwai abubuwa da yawa da muke yi na matasa wanda kamar ɗalibai waɗanda ana strike ɗin nan, kusan a Kano mun yaye kusan ɗalibai 200 da wani abu, wanda a dalilin sa wannan yajin aiki da ake yi mun ba su aiki suna yi. Wannan aikin da muke barawa aiki ne mai sauƙi, ba biyan ka zai ba, yawan aikin da kai yawan abin da za ka samu. So za a same mu a lamba kamar haka, 08033369900 ko 09037351892, 09037351892, ko kuma 08097007733, 08097007733. Mun gode.